Bata amsa ba, ya ce, "Ki amsa min." Sai ta miƙe tsaye, ya ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Zan shiga ciki." Sai ya yi murmushi, ya gane tambayoyin nasa sun yi mata tsauri da yawa. Ya ce, "Shi kenan." Har ta kai ƙofa za ta shige ta jiyo tana kallonsa, kamar mai karantar wani abu a tare da shi. Shi ɗin ma kallonta yake, yana tsumayen jin wata kalma daga bakinta. Amma sai ta share sa ta sa kai cikin bedroom ɗin. Haka Rabi ta yi kwanaki 3 ba ta fito daga ɗakin nata ba. Kullum tana kwance ko zaune, nadama mai tsanani ta shige ta. Ko wayoyinta ta ƙi kunnawa. Sam ba ta son jin muryar wani da ya danganci alaƙar bariki ce ta haɗa su. Hanyar da za ta tunkari mahaifanta kawai take nema. A cikin kwanaki 3 nan, idan ka ɗeba ranar da suka zo otal ɗin, Madaki bai ƙara kwana a nan ba sai gidansa. Yau ma tana zaune a kan kujera, Abba ya faɗo mata a rai. Ta ce ba zai sake ganin ta ba sai daren ranar da zai koma Kano. Shin ya koma ɗin ko bai koma ba? Wai don ƙarfin hali irin nata, mutumin da bata san wane otal ya sauka ba. Amma har da haƙiƙancewa za ta same shi ana ya gobe zai koma. Ita mace ce mai cika alƙawari, to amma yau ta saɓa. Abba bai cancanci abin da ta yi masa ba. Sai ta ji tana son ganinsa ta faɗa masa ta karɓi tayin da ya yi mata da hannu biyu. Amma ta yaya? A yadda ta tsara ba za ta kuma amfani da layukanta ba gudun kada wasu 'yan bariki su kira ta. Ya za ta samu Abban? Kawai ta yanke shawarar ta buɗe wayar ta ɗauki lambarsa, in ya so idan Madaki ya zo sai ta yi amfani da tashi wayar ta kira Abban. Miƙewa tsaye ta ɗauko wayar ta buɗe. Ai kuwa kafin wani abu saƙonni suka dinga shigowa cikin wayar tata. Yawancinsu duk daga ƙawayenta, takwarorinta, abokan shashancinta ne. Suna tambayar ina ta shiga. Ba ta bi ta kansu ba, ta yi abin da yake gabanta. Ta ɗauki lambar da za ta ɗauka ta kashe wayar ta mayar ta ijiye. Madaki na shigowa ko hutawa bai yi ba, ta dube shi ta ce, "Don Allah ara min wayarka." Ya dube ta cikin tuhuma. "Wayata kuma me za ki yi da ita?" Ta ce, "Wata lamba zan kira." Ya gyara zama yana duban ta a nazarce ya ce, "Yauwa, me yasa taki wayar ne ina nema ba na samu?" Ta ce, "Na kashe ta." Ya ce, "Saboda me?" Ta ba shi amsa ba tare da ta dube shi ba. "Saboda gujewa ruɗin abokan shashanci." Ya ji daɗin haka a ransa, wannan na nuna ya ci nasara sosai a gare ta. Yanzu abin da ya rage masa shine ya samu nagartacciyar soyayyarta. Kafin daga bisani ya mayar da ita a gaban mahaifanta don yin istibra'i. Sai bai kuma magana ba, ya ciro wayar daga aljihunsa ya miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa tare da miƙewa ta fito daga ɗakin. Ta danna lambobin Abba, bugu ɗaya ta shiga. Sai dai ba a ɗaga ba, ta sake gwadawa a karo na biyu. Nan ma ba a ɗaga ba, ba ta haƙura ba, na cewa kiran nasa ta har sai da ya ɗaga. Sai dai bai tanka ba, shiru ya yi. Ta gane manufarsa, wato baya ɗaga baƙuwar lamba kenan. Don haka murya a tausashe ta ce, "Assalamu alaikum Abba." Jin an masa sallama tare da kiran sunansa kai tsaye, ya gane duk mai kiran ta san shi. Ko da wasa bai kawo ita ce ba, sai dai yanayin da ya ji murya ya ji kamar ya taɓa sauraron mai launin zaƙinta. Ya ce, "Wa alaikis salam, wa ke magana a taƙaice?" Murmushi ta fara yi tukunna ta ce, "Kada ka yi mamakin wadda ta kira ka. Musamman ma a irin wannan lokacin da nake kallon ka tartar a cikin otal ɗin Sheraton." Tabbas a lokacin yana cikin ɗakin da ya kama a otal ɗin da ta ambata. Amma mamaki ya kama shi, wace ce da wannan aiki? Kafin ya lalubo abin da zai ce da ita, sai da ya fara dube-dube sannan ya ce, "Ai ba mamaki nake yi ba, musamman mutumin da ya karanci halinki ciki da bai. Ko kina tunanin muryarki za ta ɓoye surarki bayyana a idanuwana bare na iya tantance ko wace ce? Ke dai yi maza sanar da ni ta ya aka fara kika kira ni da wata lambar saɓanin wadda nake da ita." Ta gane yaran kwafota sai ta yi dariya ta ce, "Aro ne musamman don na kira ka, na kuma sanar da kai yau ne ranar bankwananmu. Domin ina da yaƙinin gobe iwar haka ka tsufa a birnin Dabo." Ya ce, "Ayya Rabi, ai ni tuni na tsufa a Kano." Ta ji tsawo a jikinta, amma sai ta dake ta ce, Kai dai borin kunya za ka yi saboda sa'ar ka ta gaza lalubo inda nake. Ya ce, kin manta ne, ai ni duk inda nake sa'a biye take da ni. Wannan ma ne dalilin da ya sa sa'ar tawa ta rankayo ki har kika kira ni da wata wayar bayan takin da kika kashe saboda ni. Ta ce, daɗina da kai, akwai kuri da cika baki. Ya ce, au haka ne ma? To ki kashe bari na kirawo ki, kada ki ƙarar wa wadda kika ari wayar a hannunta kuɗi. Bai bari ta ce wani abu ba, ya datse kiran. Jim kaɗan sai ga kiran shi ya shigo, ta ɗauka tana cewa, da gaske ina son ganin ka yau don na cika alƙawarin da na ɗauka. Ya ce, ok, ki yi amfani da maganar ki mana, ba kin ce kina gani na a Sheraton Hotel ba? Cikin ƙarfin hali kamar daga kenan ta ce masa, sosai ma kuwa. Ya ce, to ki biyo hasashen ki mana, ya yi miki jagorancin zuwa inda nake. Zan baki daga nan har zuwa awa 1, idan kika kasa to na ci gari. Sai ki ida tabbatarwa ni ɗin daban nake a cikin maza. Ta ce, za kuwa ka sha mamaki. Ya ce, shi kenan ina sauraron ki. Amma idan ke kin kasa lalubo ni, ni zan lalubo ki, miye tukuici na? Ta ce, ayya ka makara, kai dai ka yi tsumaye na. Ya ce, ba matsala sai na ganki. Suka yi sallama, kowannensu ya kashe waya. Ta tsira wayar idanu, can ta goge lambar daga jikin wayar. Sannan ta juya ta koma ciki. Yana zaune da laptop ɗinsa a kan cinya, yana ta latse-latse. Ta zauna a gefensa, ya ɗago kai ya ce, har kin gama? Ta ce, i. Tare da ajiye masa wayar a gefensa. Ya ce, ya yi kyau. Ta nufi banɗaki ta yi wanka. Ta fito ta zauna a gaban dressing mirror da ta ɗora kayan kwalliyarta tun zuwanta tana kwalliya. Tun da ya ga ta yo wanka gaban shi ke faɗuwa, gudu yake kada shirinsa ya wargaje. A ce za ta koma barikinta, sai yanzu tunanin shi ya kai ya duba lambar da ta kira. Don haka ya janyo wayar yana dubawa amma wayan bai ga lambar da ta kira ɗin ba. Hakan na nufin da ta gama biyan buƙatar ta goge lambar ta yi don kada ya gani. Bai tanka mata ba, har sai da ta gama shirinta ta zo gaban shi tana cewa, Madaki ka bani awa 1 zan je na dawo. Ya haɗa fuska sosai ya ce, ina za ki je? Ta ɗago da fahimtar da ya yi mata, don haka sai ta yi murmushi ta ce, nan ne ba da nisa ba, yanzu zan dawo. Har yanzu fuskarsa ba ta saki ba. Ya ce, za ki je wajen wani ƙaton banzan ne bayan ga yadda muka yi da ke? Ba ta ji haushin maganar shi ba, sai dai ba haka ta so ya ce mata ba, amma sai ta share ta ce, Allah sarki ba haka ba ne, wajen wata ƙawata zan je. Ya ce, ina ce ɗazun kika gama sanar da ni kin kashe wayarki ne saboda gudun kada abokan shashancin ki su kira ki. Shi ne yanzu za ki yi kwalliya ki ɗauki ƙafarki ki kai kanki gare su? Ta ce haka ne, amma ba wai don zan fita ba ne na yi kwalliya, kuma ba haka kawai zan fita ba. Akwai abin da zan karɓo. Ya ce a ganina ya kamata yadda kike ikirarin kin tsarkaka kanki, to ki rabu da duk wani abu da kika san daudar zina ta samar miki da shi. Ta girgiza kai cikin gamsuwa ta ce, abin da zan karɓo ba ta nan na same shi ba.
Yana ƙoƙarin rufe laptop ɗin tasa yake cewa, to bari na zo na kai ki. Da sauri ta ɗaga masa hannu ta ce, a'a na gode ka bar shi kawai, ka yi zamanka ka huta. Sai ya tsira mata idanu cikin tuhuma, alamar bai yarda da wajen da za ta je ba. Murya a raunane ya ce, anya Rabi ba tuban mazuru kika yi ba? Ta ce, ka yarda da ni, kada ka kawo zargi a tsakaninmu. Sai ya kaɗa kai tare da fito da takardar ₦1,000 ya miƙa mata. Shi kenan karɓi wannan kya yi kuɗin mota. Ba ta so ya kuma jan wata maganar don haka ta sa hannu ta karɓa. Amma a zahiri tana da kuɗi linkin ba ninkin wanda ya bata. Tana masa murmushi ta fice daga ɗakin. Drop ta ɗauka har zuwa Sheraton Hotel, ta tsaya a bakin kanta tana tambayar mai rikodin sunan Abba. Ya duba ya gano lambar ɗakinsa, bayan lambar wayarsa da aka yi amfani da ita aka gano adadin kwanakin da ya yi. Ta tabbatar hasashenta ya ci, gobe ne kuɗin da ya biya kwanakin za su ƙare. Sai dai idan wasu kuɗin zai sake biya. Ta samu waɗannan amsoshin ne kasancewar mai rikodin ɗin mutanen da ke cikin otal ɗin ya san ta farin sani, don ta sha kwana a gurin. Da ƙwarin gwiwarta ta tunkari ɗakin da aka sanar mata Abba yana ciki. A daidai lokacin Abba yana zaune a gefen gado, yana duba wasu takardu ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa.
Ba tare da ya ɗaga kai ba ya bayar da umarni a shigo, shi a zatonsa masu hidima da baƙin da ke otal ɗin ne suka zo kawo masa abinci. Amma lokacin da ya tozali da surar Rabi a gaban shi, sai ya miƙe da sauri yana jinjina shu'umancinta. Murmushi ta jefe shi da shi tana cewa, "Me abin mamaki irin haka?" Bata bari ya bata amsa ba ta saka dariya tare da nema wa kanta mazauni ta ce, "Ai na ɗauka ya zuwa yanzu ka gama fahimtar wace ce Rabi Katsina. Ashe da sauran rina a kaba?"
Shi dai galalaye yana kallonta. Zuciyarsa na kitsa masa abubuwa da dama game da ita.
Can da ya ga hakan ba shi da fa'ida bare makoma, cikin sanyin jiki ya zauna. Ta ce, "Ban sani ba ko baka yi maraba da zuwa na ba. Ko da yake ba kowa ne yake farin ciki da rabuwa da masoyi ba, musamman irin namu bankwanan da ya kasance na har abada." Sai ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Kikan bani mamaki idan na ji kin ce akwai bankwana na har abada. Kina tunanin zuciyata za ta haƙura ta jure da ƙuncin rashin ki bayan kina raye a doron ƙasa? Ki daina yaudarar kanki, kin san wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Kuma ki rantse min da girman zatin Allah ba kya jin ƙaunata a cikin zuciyarki, ƙauna wadda za ta sa mu dawwama cikin aminci har ƙarshen rayuwa." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Tunda maganar gaskiya na zo mu yi da kai, zan faɗa maka abin da yake gaskiya. Ina ƙaunar ka har cikin raina, Abba." Sai ta sauya fuska ta ci gaba da cewa, "Abba ka yi haƙuri, wallahi sai daga baya na dinga tunanin maganganunka a gare ni. Lalle kai masoyina ne na haƙiƙa, na kuma ji daɗin wannan taimako da ka yi min." Wani sanyin daɗi ya ratsa cikin zuciyar shi ya ce, "Kenan kin haƙura da rayuwar bariki?" Ba ta yi magana ba, illa ɗaga masa kai da ta yi alamun haka ne. Ya ce, "Ni ma na ji daɗin haka, yanzu sai maganar komawa gida kenan ko?" Ta sake gyaɗa masa kai alamun i. Ya ce, "Hakan ya yi kyau, zuwa yaushe kenan za ki koma?" Ta yi jim tukunna ta ce, "Tukunna dai, domin ina tunanin ta hanyar da zan soma bi." Ya ce, "To idan kin gama tunanin sai ki sanar da ni na kai ki gidan ko?" Bata ce komai ba, amma ta ayyana a ranta buƙatar da ya nema ba za ta samu ba. Ya ce, "Yauwa, wane guri kika shige, domin na je otal ɗin da kike ban tarar da ke ba." Ta yi murmushi ta ce, "Kenan baka zamo mai sa'ar ba, tunda kai ka kasa lalubo inda nake, ni kuma na lalubo ka." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Ba haka ba ne, kawai dai na ƙyale ki ne don ki sarara." Ta ce, "To kai sai ka share da sanin inda nake, saboda hakan babu amfani a gare ka." Ya dube ta cikin rashin gamsuwa ya ce, "Ya za ki ce babu amfani? Na san inda kike bayan kuma kin san ke ce ruhina." Ta kawar da maganar tana yunƙurin miƙewa tsaye. "Ni zan wuce, dama na ce bari na cika alƙawarin da na yi maka, tunda ni ɗin mai cika alƙawari ce." Ya ce, "Wai me yasa kike min haka ne, Rabi?" Ta ce, "Abba na gode, sai Allah ya sake haɗa fuskokinmu." Tana ƙarashe faɗar hakan bata jira wani abu ba ta fice daga ɗakin. Ya miƙe da sauri ya biyo ta, amma wayan bai ganta ba. Sama ko ƙasa ta ɓoye masa. Ya fita har harabar otal ɗin, amma babu wani labari. Ina ta shiga ne? Ita kuwa tana fitowa daga ɗakin nasa ta yi kicibis da wata Badariya. Idon Dallas da ta sani za ta shiga wani ɗaki. Da sauri ta bi bayan Badariyar suka shiga ɗakin a tare. Badariya ta ce, "Rabi, dama kina cikin otal ɗin nan aka yi ta zuwa neman ki ba a ganki ba?" Murmushi ta ta ce, "A'a, bani nan ciki, gurin wani gaye na zo shine zai takura min na ɓoye a nan." Badariya ta jinjina kai, yayin da manemanta da ke zaune gefen gado ya tsira wa Rabi ido. Lokaci ɗaya ta burge shi, suna hira da Badariya da Rabin, amma ji yake kamar ya kori Badariyar daga ɗakin ya koma wa Rabi. To amma babu hali, domin sun jima da Badariya, sai dai zuciyarsa ta ɗarsa masa ya bi wata hanyar don samun Rabin. Ta ɗau tsayin mintuna 20 a wannan ɗakin, sannan ta miƙe tsaye ta yi wa Badariya ban kwana. Ta taho da sanda tana dube-dube, gudun kada Abba ya ganta. Har ta samu nasarar ficewa daga otal ɗin. Lokacin da ta isa otal ɗin da take, ta tarar da Madaki har lokacin yana zaune a kan gado yana latse-latsen laptop ɗinsa. Ko da ta yi sallama, kallonta kawai ya mayar da kai ga abin da yake. Haka nan jikin shi ya bashi wani abu ya faru a wannan fitar tata.
Bata nuna mishi wani abu game da yanayin da ta gan shi a ciki ba. Ta raɓa gefen shi ta zauna tana cewa,
Har yanzu latsa-latsan kake? Ashe dai na yi sauri. Maganar ta ƙara ƙular da shi, ya aiko mata saƙon harara ya ce, "I aiko minti 1 baki yi ba." Hakan da ya faɗa ya tabbatar mata cikin fushi yake. Sai ta ce, "Aiko dai, ina jin sakan 3 kawai na yi." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka, matso nan na ji launin ƙamshin jikinki." Hala sai ya kasa ƙarasawa. Ita kuma ta haɗa rai, wato yana zargin wani abu ta je ta yi. Duk da rantsuwar da ta yi masa kafin ta fita. Wannan ma wani babban jigo ne da zai sa ta ƙauracewa auren ɗan bariki. Saboda ta san zargi zai dinga shiga tsakaninsu. Fuskar ta a ɗaure ta ce, "Wai kana nufin baka yarda da ni ba ne?" Ya yi mata shiru bai tanka ba, ta ci gaba da cewa idonta a kansa, "Amma ka bani mamaki. Ban yi zaton zan yi maka rantsuwa ka ƙi aminta da ni ba. Amma ba komai, lokaci ne." Tana ƙarashe faɗar haka ta miƙe. Ya ɗago kai yana dubanta, sai dai bai tanka ba. Shi kanshi sai yanzu ya gane kuskuren shi, shi da yake son ya ɗora ta akan hanya madaidaiciya, kuma sai ya buge da nuna mata irin wannan halin. Bai kamata ba sam, don dai zuciya ce da bata da ƙashi, kuma abin da kake so. Yana kallon ta ta gama shirin kwanciya, ya ji kamar ya bata haƙuri su fahimci juna. Sai kuma ya bari kawai ya share ta sai gobe. Yau ta kwana da raɗaɗin abin. Wannan ma wani darasi ne zai koyar da ita na nuna mata shi mutum ne a cikin jinsin mutane masu tsananin kishi akan abin da suke so. Wala Allah tun yanzu ta koyi wannan darasin, da zarar sun yi aure ba zai fuskanci irin wannan matsalar ta yawo barkatai ba. Don haka ya rufe laptop ɗinsa ya saka cikin jakarta. Ya miƙe tsaye yana cewa, "To bari na gudu, sai gobe ko?" Ba tare da ta ɗago kai ta dube shi ba ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Har ya kai ƙofa zai fita, wata zuciyar ta shawarce shi ko yaya ya faɗa mata wata kalma mai daɗi. Don haka ya juyo ya ce, "Princess, ki yi haƙuri, kada ki zarge ni, laifin zuciya ne da bata da ƙashi." A taƙaice ta ce da shi, "To ba damuwa." Ganin yadda ta share shi ta kuma ƙi ɗagowa ta dube shi, ya san ta shaƙa da yawa. Aƙalla tana buƙatar sarari kafin ta huce. Sai bai kuma magana ba, ya juya ya fice abinsa. Fuskarsa cike da walwala ya tunkaro ɗakin nata. Hakanan yau ya wayi gari cikin nishaɗi bayan daren jiya da ya raya shi cike da tarin ƙunci da damuwa. Da kuma tunanin irin gatan da zai yi wa Rabi idan aurensu ya tabbata. Ya taho gare ta cike da ƙarsashi da kuma burin sanya ta nishaɗin da yake da yaƙinin ta kwana jiya cikin rashinsa. Sai dai ko da ya isa bakin ƙofar ɗakin nata ya tura ya ji shi a kulle. Ya ƙwanƙwasa shiru har tsayin wani lokaci bai ji motsin za ta buɗe mishi ƙofar ba. Sai wata dabara ta faɗo mishi, ya tunkari wurin mai bayar da ɗakuna suka gaisa. Sannan ya buƙaci a bashi wani makullin saboda ya bar wata a cikin ɗakin yana jin bacci take bata buɗe ba. Tunda mutumin ya san shi ya kama ɗakin, mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ai ba ta ɗakin, ta fita tun da sassafe, ina jin ma ta bar garin, domin ta maido keys duka ta yi hand over da mu. Har ma ta bayar da wata takarda ta ce ta san za ka zo sai a baka." Tsoro, fargaba gami da tashin hankali suka dirar mishi. Ya ji wani irin tsawo a zuciyar shi, idon shi waje ya ce, "Ta fita?" Bai samu amsa ba, illa takardar da mutumin ya miƙo mishi. Ya sa hannu ya karɓa, har gumi ya soma karyo mishi. Saboda matsanancin firgicin da ya shiga, ya ware takardar ya soma karantawa kamar haka. Madaki, amincin Allah ya tabbata a gare ka, da fatan ka wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka Madaki, na rubuto maka wannan takardar ne bisa wasu dalilai nawa masu ƙarfi. Kafin na faɗa maka dalilan, zan yi maka shimfiɗa da tarin godiya bisa karamcin da ka yi min, wanda nake ji a ruhina har na koma ga mahaliccina ba zan taɓa mantawa da kai ba. Ko da yake ku biyu ne mutanen nawa waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a rayuwata. Madaki, dalilina na farko na rubuta takardar nan domin yi maka bankwana, wanda a jiya ne na so mu yi bankwanan da kai ido da ido. To amma bisa halin da muka samu kanmu a ciki ya sa hakan bata samu ba.
Shi yasa na yi amfani da wannan damar nake yi maka ban kwana.
Sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.